Assalamu alaikum masoya mu na faɗin duniya baki ɗaya. Sunana Abu Tsoho, a shugaban kamfanin Abu Tsoho Sound Studio. Ina so in yi amfani da wannan damar da gabatar muku da sabon fim ɗina da zan fara ɗauka mai suna Ƙasar Mago. Ƙasar Mago fim ne na al'ada wanda yake gwada gangariyar al'ada da gargajiyar Malam Bahaushe tun daga wani ƙarni kusan 18th century to 19th century. Insha Allah za mu kwatanta mu kamanta muku yanayin yadda al'adar Malam Bahaushe take tun daga maguzanci zuwa wani lokaci da addini ya yi tasiri. Za mu fara shi insha Allahu. Za mu gwada yanayin yadda al'adun Malam Bahaushe suke, kama daga yanayin bukukuwansu, wasanninsu da ma wasu abubuwa da suka shafa haka, sannan kuma da abubuwan da suka gada irin bori da tsafi da sauran abubuwa makamantan haka. Wannan shine fim ɗin Ƙasar Mago, fim ne mai ƙayatarwa wanda zai zo muku da abubuwa iri daban-daban waɗanda suka sha bamban da fina-finan da kuke kallo. So ina kira ga masoyanmu na faɗin duniya da ku biyo mu, mu taru, mu zo mu ci gaba da bin fim ɗin nan mai suna Ƙasar Mago. Ƙasar Mago za ku same shi a YouTube channel ɗina mai suna Abu Tsoho Sound Studio. Abu Tsoho Sound Studio. Na gode ƙwarai.
Sai dai kar ku manta da yin subscribe da danna ƙararrawar sanarwa domin
samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Sunana Yushau Abdulhamid Sani Yas, shugaban kamfanin
Yas Global Services.
Shi ma yana yin fim ɗin shi.
Gabatar da fim ɗin Hujjata, Jinnu wal Insi Da kuma sauransu.
da sauransu.
Ko da yake akwai wasu can baya dai, wannan ne wanda muke a kai insha Allah.
Masha Allah. Mun gode ƙwarai.
Ina kiran masu kallon mu da su jajirce wurin kallon wannan ƙayataccen fim wanda ya zo da sabon salo.
Ina jawo hankalinku da ku kalli wannan ƙayataccen fim mai suna Ƙasar Mago.
Wanda ba a taɓa yin irin shi ba a masana'antar fim, wanda zai ɗauko al'adar Bahaushe, sana'o'in shi, bukukuwan al'ada, da duk abin da ake ce ma al'adar da irin su karin magana haka da abubuwan da duk ya shafi adabi na Bahaushe. Wannan fim insha Allah zai taimaka musamman ga matasanmu masu karantar Hausa, ba masu sha'awar yin Hausa wanda ba Hausawa ba. Ina jawo hankalinku da a kalli wannan, insha Allah za a fa'idanta.